Bismillahirrahmanirrahim. Aminan juna kashi na 10. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna, littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhum, tare da ni jagoran shirin Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda suke muhawara tsakanin Rayyan da Rumana da kuma Rehana akan waƙar da ya saka. Inda Rehana ke cewa ba kya ganewa Rumana, baki san karatun da ke cikin irin waɗannan tsoffin waƙoƙin ba ne, in ji Rehana. Rabu da ita, bata san waƙoƙi masu ma'ana ba ne. Nan ƙaramar muhawara ta harɗe, wadda ita ta taya su hira har suka kai wajen. A nan ne muka tsaya, ku biyo mu domin jin ci gaban yadda wannan labari zai kasance. A bakin wajen hall ɗin ya ajiye su Raihana, ta da glass ɗinta ta saka, sai ya ƙara wa kwalliyar ta ta kyau. Rumana ta waiwayo ta dube shi a shagwaɓe. Haba ya Rayyan, yanzu ba za ka shiga ba? Kai ya kaɗa. Akwai gurin da zani, idan an tashi ki kira ni na zo na ɗauke ku. Kicin kicin ta yi da ranta sani ta dubi agogonta cikin kishi ta ce, ina za ka je a irin wannan lokacin? Zance zani, ba ruwana. Hatta Rehan da ke ƙoƙarin ficewa daga motar sai ta dakata. Tuni Rumana ta fara haɗa ƙwalla. Wani irin zance kuma ya Rayyan? Rehan ta tambaya a sanyaye. Eh, saɓo na yi? Ya faɗa fuskarsa a ɗaure. Ƙasa ta yi da kanta tana kaɗa shi. A'a, ba saɓo kai ba, in ji Raihana. Ba su ankara ba sai ga ƙwalla kan fuskar Rumana. Subhanallah, Rumana daga wasa? Ai kuwa sai ta ƙarasa fashewa da kuka. Haba ke kuwa wasa fa nake miki. Unguwa share hawayen, ya faɗa yana ciro tishu daga gaban motar ya miƙa mata. Ta amsa ta soma gyara fuskarta yayin da shi kuma ya zuba mata ido yana sakin murmushi ƙasa-ƙasa. Girarsa ya ɗage yana faɗin, kin ga nayi nasara, wannan kwalliyar da kika yi dama ta yi yawa, ni kaɗai ya kamata na gani. Yanzu kuwa kin ga da na saka ki kuka na rage farashinta. Sai ta soma ɗan bubbuga ƙafarta cike da shagwaba. Rehana ta rufe bakinta tana yi wa Rumanan dariya, ta fice daga motar ta tsaya a waje tana jiran su, don ta fuskanci abin nasu na masoya ne. Ita kaɗai ta dinga sakin murmushi. Minti kusan 3 sai ga Rumana ta fito, shi ma ya fito daga nashi gun, ya dube ta yana cewa, idan an tashi ban kammala abin da nake din ba, ku wuce koki kawai, ban yadda ku hau motar kowa ba, zan bi ta can na ɗauke ku. An gama ran kai daɗe, in ji Rumana. Suka juya suka fara tafiya, ya bi su da kallo. Kiranta ta ji yayi, ta duba Raihana. Sisi, minti ɗaya. Ko yayi mantuwa ne? Kai ta gyaɗa mata, ta juya da ɗan sauri zuwa inda yake tsaye. Murmushi ya kuma saki dai, bata taɓa jin soyayya ta burge ta ba sai yau. Me yasa aka bambanta muku ɗinki? Abin da ya fara tambayar ta kenan. Sai ta dubi rigar jikinta, ta dubi Raihana da ke can ɗan nesa kaɗan da su. Doguwar riga ce a jikinta, Raihana ita kuma fitted gown. Kowa choice ɗinsa aka masa. Dama kuma duk ɗaya ne yaya Rayyan. Kai ya girgiza, ba ɗaya bane Rumana, kalli shigar ki kalli tata. Ya faɗa yana tsare ta da ido. Sai lokacin ta kula, ko mayafinsu duk da iri ɗaya ne, amma na Raihana ya ɗan fi nata girma. Duk a ganinta wannan ba komai bane, tunda bata fitar da tsiraici ba. Mayar da kallonta gurinsa ta yi, ka yi haƙuri yaya. Bai ce kuma ba ya juya ya shiga motar, sannan ya sauke glass ɗin ya dube ta. Kina iya tafiya, ki kula da kanki. Insha Allah, ta faɗa ranta ya mata sanyi da bai mata faɗa ba. Tana tsaye tana kallon shi har ya bar gurin, sannan ta nufi gurin Raihana. Ra'ayi ne nasu ya sha bamban, amma tana ƙoƙari sosai wajen canza abubuwan da ta fuskanci bai dace da ra'ayinsu ba. Amma ya ta iya, ɗabi'ar ta ce tun asali, a sanin take sa ran komai zai sauya yadda ya kamata. Ta yi ɓoyayyar ajiyar zuciya, tana jin yadda son Rayyan ɗin ke sake ratsa ta. Duk wata tsaruka nashi burge ta yake, ba ta jin za a kuma halittar namiji kamar sa a zamaninta. A inda ta barta a nan ta taras da ita zaune, ƙarasawa ta yi gefen Rumana ta zauna fuskar ta ƙunshe da murmushi. Ajiye littafin ita ma ta yi tana dubanta. Rehana ta kama hannayenta ta ce, albishirin ki Sisi, gora fariƙal, ta faɗa tana murmushi ita ma tare da yatsina fuskar ta cikin ƙaguwa da son jin me za ta ce. Yanzu daga ɗakin Ummu nake, kan maganar ki da yaran Rayyan. Ta ce insha Allahu yau ɗin Abba.
Ya dawo za ta sake tunasar da shi magana. Ido ta zaro, "Da gaske kike?" Kai ta jinjina mata. "Zan miki ƙarya, Sisi?" Bata san sanda ta runguma Raihana ba, hawaye na cika mata ido. "Na gode Sisi na, bani da kamar ki. Allah ya saka miki da alkhairi." "Yi wa kai ne ai, ina jin Raihana." Sai ta nutsi kana ta ce, "Ba ni labarin Amir." Murmushi Raihana ta mata, sannan ta lankwashe kafafunta tana duban Rumana. "Aikin gan shi ko?" "Eh, amma ina fatan yayi miki." Fuska ta ɗan yamutsa, "Eh, ba laifi kam." Kai Rumana ke jinjina tana cewa, "Ki bashi dama kawai Sisi, tunda har ya samu makin ba laifi. Na tabbata wataran zai ci nasara." Dariya suka yi baki ɗaya, sannan suka fara haɗa kayansu na tafiya gidan biki. A ranar Lahadi aka kammala biki, aka kai amarya, don haka gidan aka samu sauƙin jama'ar da ke ciki. Ramon da Rihana duka ta riga su. Yawancin jama'ar gidan da suka yi saura na tabbacin gajiya, saboda tana da lecture ƙarfe 9 na safe. Saboda haka tun 8:30 ta kammala shirinta ta wuce makaranta, ko Rumana bata tasa ba. 2 na rana ta fito, sai ta samu ƙasan bishiya ta zauna tana duban yadda garin ya kwalle da rana mai zafi, don har yau ba a samu saukan ruwan sama ba. Tunaninta kawai yadda za ta shiga ranar ta wuce koki. Gashi bata sanar da Awwal ya zo ya ɗauke ta ba, kuma bata sani ba ko yana da wani uzuri kada ta katse masa. Wayar ta ce ta soma ruri, ta janyo jakarta da bata rufe ba saboda handout da ta zuba a ciki, ta zura hannun ta lalubo wayar. Sunan yaran yan ta gani, ta ɗaga ta kara a kunnenta. "Kuna cikin makarantar ne?" Ya fara da tambayar ta. Eh, ta bashi amsa, ga tunaninta yana sane ne. "Ok, ina cafeteria." Ya katse wayar. Ta fuskanci me yake nufi, don haka ta mai da wayar jaka ta miƙe. Yana gaban kanta, hannun shi riƙe da bottle na Coke mai sanyi, yana kurɓa kaɗan kaɗan. Ya amshi canjin ya zuba a aljihu. Ga yarinyar nan fa man, me ya kawo ta cafeteria ita da ba zuwa take ba? Oh my God, yarinyar nan tana firgita ni, tana yi min kwarjini. Har yau na kasa tararta na gaya mata me ke zuciyata. Kwarjininta da nutsuwarta ne ya yi min yawa wallahi. Ba kai ba ma, mutane da yawa ba sa iya tararta, sai dai su kama kafa da yar uwarta. Ita ba ruwanta, tana da sakin fuska da son mutane, ba ta da girman kai irin nata. Maganganun wasu samari da ke gefensa kenan su huɗu. A hankali ya waiwaya ya dube su, kana shi ma ya mai da idonsa inda ya ga suna kalla. A hankali ya taka ya koma bakin ƙofar shigowa gun cin abincin, ya haɗe hannayensa a ƙirji yana nazarinta. Sanye take da atamfa ɗinkin riga da zani, sai lafaya da ta naɗe jikinta da ita mai kyau ta asalin bare-bare wadda ta yi macin da atamfar jikinta. Jakarta na makale a singalalin hannunta wanda baka iya gani saboda ɗinkin mai dogon hannu ne. Takalminta flat ne mahaɗin jakarta. Kanta na duƙe a ƙasa, ba ta kallon ko'ina sai inda za ta sanya ƙafarta. Budurwar jami'a? Ya yi wa kansa tambayar cikin zuciyarsa yana ci gaba da kallonta. San ba za ka taɓa cewa budurwar jami'a ba ce, babu wannan kyale-kyale da rawar kan nasu. Yanayin Raihana kawai da kalamanta ya isa ya gaya maka wace ce ita. Ƙasar Raihana irin matan da ke masifar tsada ne a wannan zamanin. Wasu daga cikin kalaman Amir suka dawo masa fes a kai. "Daga kan mana haka, ki kalli gabanki kada ki faɗi," Rayyan ya faɗa lokacin da take dab da shigowa gurin, dan ya lura san bata ma kula da shi ba a gurin. Kan nata kuwa ta ɗaga ta saki murmushi. "Allah ya Rayyan, dan kai ne ko Ruma na ban rakowa na, ba na son zuwa gurin nan kwata," ta faɗa tana jingina da bakin ƙofar nan. Kallo ya sake binta da shi. Yanayin kalamanta kawai sun isa su gaya maka wace ce ita. Zancen ya sake faɗo masa. Jin yayi shiru ta ɗago suka haɗa ido, sai ta yi saurin janye idon ta ganin yadda yake kallonta. Gabanta ya fara dukan uku uku. Ina Ruma nan, ko ita bata kammala ba? "A'a, yau duka bata da lecture, na baro ta gidan Hajiya." Kafaɗarsa ya ɗage tare da ware hannayensa ya fara tattake. "Oke, dama zuwa ne na maida ku gida. Kwanan ya isa haka. Gidan babu kowa, shiru babu daɗi," ya faɗa yana yin gaba. A baya ta soma bin sa tana faɗin, "Mu ma yau muke shirin komawa saboda Ummu kewa za ta yi mata yawa." Shiru ne ya biyo tsakani har suka ƙaraso bakin motar. Suka shiga dukkansu, ya tada motar suka bar makaranta. "Abba sun sa ranar mu da Rumana?" Rayyan ya faɗa tamkar ba da ita yake maganar ba, idan shi bisa titi. Da sauri idanta a waje ta dube shi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Wayyo Allah, Da gaske yaya? Zan miki wasa ne? Ya faɗa ba tare da ya dube ta ba. Irin murnar da ya ga tana nunawa shi ya sa shi juyowa yana dubanta. Fuskarta tamkar wadda aka yi wa albishir da aljanna. Faɗi take yi su yi sauri ta je ta yi wa sisinta albishir. A hankali tari ya soma sarƙe ta, wanda tun yana mata sannu sai da ta kai ga ya faka motar gefen titi ya riƙe ta. Minti kusan 5 tana yi babu ƙaƙƙautawa kafin ya fara sauƙi. Ko mu wuce ki ga likita? Ya tambaye ta yana dubanta. Kai ta girgiza tare da ƙirƙiro murmushi. A'a, ba komai, ai ban taɓa irin haka ba, yau ne kawai. Ya faɗa motar yana cewa, oke, shikenan, amma idan kika sake ji ki yi magana, kada ki ce za ki shiru. To, ta ce tana jinginar da jikinta a makarin kujerar. Ta yi luf jikinta ya ɗan saki. Shiru ya ratsa motar lokaci-lokaci yana juyowa ya dube ta tare da yi mata sannu. Da haka har suka ƙara saƙoƙi. Ita ya ce ta soma shiga ta gaya wa Hajiya Babba zai shigo su gaisa. Ta gyaɗa kai ta ɗauki jakarta ta rataya sannan ta fice. Binta ya da kallo yana duban yanayin salon takunta. Komai a natsa kamar wadda ke ƙirga adadin takun. Har ta shiga gidan sannan ya ɗauke idonsa gami da limshe su yana sauraron zuciyarsa, kana a hankali ya buɗe su. ‘Yan mata ne ke shigowa layin su uku, kallo ɗaya zaka musu ka fassara su waye, don duk cikinsu babu wadda babu taban bilicin bisa fuskarta. Biyu daga ciki sanye suke da atamfa, yayin da ɗayar ke sanye da material. Ɗinki ne aka yi musu na baɗala wanda ba shi da maraba da babu. Musu suke gome suke oho Allah masani, amma kana iya jiyo hayaniyarsu tun kafin su karaso inda kake. Suna tafiya jikinsu na kaɗawa. Duk da firar da suke kwararawa, hakan bai hana su tafiya suna tonar cingam ɗinsu ba. Da haka har suka ƙaraso inda motar Rayyan ke fake. Ɗaya daga cikinsu ta ja birki tana cewa, bari na sake gyara fuska ta ana, saboda baƙin gilas ne ba sa gano na ciki. Biyun ma dawowa suka yi, suka ɗan dubi layin suka ga ba jama'a. Ba ɓata lokaci suka hau gyara make-up ɗinsu jikin gilas ɗin motar. Rayyan na zaune yana kallon ikon Allah har suka kammala suka ƙara gaba. Idan nashi ya sake limshewa, abin na bashi dariya dariya. Ban taɓa zaton zan yi katarin samun matar aure irin ta ba a wannan zamanin. Sai gashi dare ɗaya Allah ya yi min kyauta mafi tsada. Zancen Amir ya dawo masa fes cikin kwanyar kansa. Sai ya buɗe ido a hankali yana duba sit ɗin da ta zauna. Wayarta na gefe da alama manta ta yi. Ya sa a hannu a hankali ya ɗauka. Ko ɗaya babu irin ƙyale-ƙyalen nan da ake cika jikin waya. Ta haka yake gane wayarta da ta Rumana, tunda iri ɗaya ce, sai bambancin cover da suke sawa lokaci-lokaci. Hoton heart ne kawai pink guda biyu mai ƙyalli a jikin fuskar wayar daga gefe da kuma bayanta wajen murfi. Babu password cikin wayar, don haka kai tsaye ya buɗe. Contact nata ya duba, duka numbers ɗin da suke kai ba su wuce 30 ba. Su ma ɗin duka na 'yan uwanta ne Maiduguri da wasu da take hulɗa da su a nan. Number ɗin Amir kawai ya gani da sunan namiji. Ya sauka ya shiga gallery ɗinta. Nan ɗin ma hotunan Ummu, Abba da mamanta ne. Fanna, sai na Zainab ƙanwarta, sai nata, sai na babbar 'yar uwa Rumana, wanda majority hotunan Rumanan ma sun fi nata yawa. Murmushi yake yana duba hotunan. Idan ya zo kan wanda suka yi tare yakan tsaya ya kalla sosai kana ya wuce. Tsaki ya ja lokacin da ya tuna binciken waya kenan ya mata, ya mai da wayar da sauri ya ajiye yana istighfari saboda binciken da ya mata ba da izininta ba. Rumana kawai ta taras a falon tana cin abinci. Murmushi suka yi wa junansu sannan Rumanan ta amsa mata sallamarta. Zaro ido Rehana ta yi, "Sisi, kada dai ki ce mini sai yanzu kika tashi," ta faɗa ganin kayan da ta kwanta barci su ne a jikinta. Ke dai bari, gajiya ce ta danne ni in gaya miki, ta ba ta amsa tana ɓula ruwan fiye wata mai sanyi ta soma sha. Dariya Rehana ta kyalkyale da ita. Tab, ki ce yau yaran Rayyan zai ga matarsa ƙazama. To tare muke, yana ƙofar gida yana jira a masa izinin ya shigo. Ƙwarewa Rumana ta yi, ta saki ruwan tana zaro ido. Ba ma haka da ke Sisi, da gaske kike? Hararar wasa take mata, za ki gasgata idan kika gan shi cikin falon nan. Dira kwanon abincin nata ta yi tana ƙoƙarin shigewa toilet ɗin da ke falon. Da sauri Rehana ta tambaye ta, ina Hajiya take? Tana ban ɗakin tsakar gida. Ta ƙarasa shigewa tare da rufe ƙofar. Girgiza kai Rehana ta yi. Rumana kenan. Tana shirin fita suka yi kicibis da Hajiyan na shigowa, sai ta gaya mata zuwan Rayyan ɗin. Ki ce mai gidana ne da kansa. Ke ce ne da shi ya shigo mana, in ji Hajiya tana murmushi. Rehana ta amsa da to sannan ta kuma ficewa.
Yana zaune dai cikin motar shiru, sai sanyin esin da ya karaɗe motar. Ta ƙwanƙwasa glass ɗin, ya danna madanni ya ƙasa da shi yana duban ƙwayar idonta. Bata iya wannan kallon ba, don haka ta mai da ƙwayar idon nata kan sitiyarin mota. Bayan ta zira hannu ta ɗauki wayarta tana cewa, "Hajiya ta ce ka shigo." "Tsaya ni mana mu shiga tare, ko so kike na ɓata?" Ya faɗa yana fitowa daga cikin motar ganin tana niyyar shigewa ciki ta bar shi. Tsayawa ta yi har ya ƙaraso daidai kafaɗarta, sannan ya ce, "Mu je to." A hankali suke takawa cikin gidan, tafiya suke kamar waɗanda ba su son shiga cikin gidan hakanan. Suna cikin zauren gidan wayarta ta fara tsuwa, ta duba mai kiran, Amir ne, sai ta rasa ta yadda za ta amsa kiran, saboda ba ta iya amsa waya in dai da mutane gabanta, sai dai ko idan Rumana, kuma ba ta son ta ki ɗaga wayar saboda tun ɗazun Amir ɗin ke kiranta lokacin tana lecture. Tana ganin kima da girman Amir ɗin, ba ta son ta masa wani abu ba daidai ba har ya ji babu daɗi ya gaya wa Rayyan. A sanye ta ɗaga ta kara wayar a kunnenta. Ajiyar zuciya fara saki sannan ya ce, "Alhamdulillah, ina nan cikin zulumi na ji ki shiru tun ɗazu ina ta kira ba amsa. Afuwan, ina cikin uzuri ne." "To Allah ya sa kin gama, don muryar kin nan mai sanyi nake son ji." "Eh to, da saura kam, ba damuwa. Na gode, ki kular min da kanki da kyau." "Ok," ta amsa masa tana ƙoƙarin tsere kiran. A hankali ya ɗauki idon shi daga kanta tare da yin sallama cikin tsakar gida. Har Hajiya Babba ta shimfiɗa masa kafet duk da kujerar da ke falon. "Maraba da angona. Hala dai ni ka biyo ba warcan 'yar tsallen ba," cewar Hajiya Babba. Murmushi ya saki kansa a ƙasa ya ƙarasa saman kafet ɗin. "Ƙwarai kuwa, ni ke na biyo saboda ke ce ta ƙarfan. Idan baki ba sai rijiya." Ƙaramin murmushi Rehana ta yi ta wuce cikin ɗaki kai tsaye don ta san yanzu haka Rumana na ciki. Ai kuwa tana ciki tana tsala ado. Ta baya Rehana ta rufewa Rumana ido tana faɗin, "Sisi, ina mai farin ciki da alamun kasancewa mutum ta farko wadda za ta miki wannan albishir ɗin." Ita ma murmushin ta yi take. "Kwarai kuwa, ko da yaushe albishir ɗinki daɗi yake gare ni Sisi. Ba kya taɓa barin na ji wani abu mara daɗi daga bakinki. Ina da yaƙinin yau ɗin ma hakan take, saboda haka ina sauraron ki." Sai ta ɗan yi shiru na wasu daƙiƙu kana ta ce, "Sisi, an sa ranar auren ku ke da yaya Rayyan." Su man zaune ta yi na ɗan wucin gadi kana ta fasa wata ƙara haɗi da daka tsalle. Ta ɗane Raihana, ƙarar da ta ja hankalin Hajiya Babba a gigice. Ita da Rayyan ta soma tambayar lafiya, me ya samu Rumana? Ƙoƙarin seta kanta saboda tunawa da ta yi Rayyan na falon ta ce, "Babu komai, ke kin fiye tsoro 'yar tsohuwa." Shi kansa Rayyan da ya san halin Rumana kai kawai ya kaɗa, don ya san wataƙila wani abu ne da bai kai ya kawo ba ya sanya ta hakan. Hawaye ne suka biyo baya kuma Rumana ta rasa inda za ta saka kanta saboda farin ciki da ya cika ta, ya so ya mata yawa. Ita dare Hana binta take kawai da kallo, fuskar ta kunshe da murmushi. Yayin da gefe ɗaya can ƙasan zuciyarta take jin wani feelings na maraici, sai take jin ta tamkar ita ɗaya jal. Ta yi ƙas da kanta ta shiga ninke musu kayan su cikin jakarsu. Dariya ta so ta kama ta ganin yadda dukkansu Rumana da Rayyan ɗin kowa ya kicin kicin da ɗan uwansa. Hasali ma gidan bayan Rumana ta shige abinta ta barwa Raihana gaba. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.